Na nuna cewa yankin Sahel kusan babu ɓangare na duniya yanzu inda ake da tashin hankali da kashe-kashe da matsaloli na tsaro kama yankin. Akwai wannan cibiya da ake cewa Global Terrorism Index, wanda suke wallafa ƙasashe da yadda ta'addanci ya shafe su. Su a ripotinsu na ƙarshe, wato na wannan shekaran kenan, wanda a watan 2, watan February suka wallafa, lallai sun nuna cewa wannan yankin na Sahel shi yankin da ta'addanci ya fi shafa kenan a duniya gaba ɗaya, kuma nan ne aka fi samun mace-mace da ke nasaba da ta'addanci. Hakan.
To yan uwa, salamu alaikum. Ina fatan dai kun ji wa da bawan Allah gaggai. To ni abin da ke tambaya, professional kin na Najeriya, farfesa farfesa kin ga da aka tambaya na Najeriya, ni ba san wani iri ba ne. Yan uwa, ku yi fartajan bidiyon nan da Allah, ku yi min like. Wannan bawan Allah, kun ji irin abubuwan da ya gai akan Sahel, wai tahi a duniya fa, a ga duniya gaba ɗaya yankin Sahel ya ko ina rashin tsaro. Yanzu don Allah na tambaye ku, amma ɗauka hakan, yanzu wanda ke cikin Najeriya zamne, wani farfesa wanda an Najeriya, ɗan Najeriya, yanzu ya saboda Allah da Annabi ya zo ya ce yankin Sahel ya yi ko ina rashin tsaro, eski yawa kai shi adalci ta kwana balle kai yayi muna mu dai, eski yawa 'yan Najeriya adalci? In duniya ta kake gaya ma saboda ta zo ta yi magani ko ta ɗauke, eski kawa 'yan Najeriya adalci? Abinda ake kashiya a Najeriya jiha guda ɗan rana, yankin Sahel duka gaba ɗaya, yankin Sahel wa'yan dai in ɗauka ka in sa duka ƙasashen uku da ake tsammani su cikin Sahel su ne da matsala, Burkina, Niger, Mali ko yankin Sahel nasu dai ka a sa su Murtani, su Senegal, su ina, a tsaya bakin nan, a tsaya bakin nan wannan wurin. Abinda ake kashewa a Najeriya ɗan rana kote guda, wallahi ba a kashe shi a wannan wajen. A Najeriya ake kashe ɗaruruwa a ɗan rana kamar an kamasa hannu an murtsake kyashi, komi bai tashi kuma ba a komi, kuma komi bai faruwa. A Najeriya ake wannan abin. A yankin Sahel gaba ɗaya wallahi sai a yi wajen wata nawa baka ji an ce an kashe hiyar soja 50 a yankin Sahel ba. Amma a Najeriya nan ake yin wannan. Sannan bari ka komo in baka inda zaka ɗauka example mai kyau. Dibi territoire kin Niger, 1 million 200 et quelques kilomètres carrés ga Niger. Kaɗan ne Najeriya ba. Niger idan aka ƙara ta da Burkina sai su raba Najeriya biyu, sai su raba Najeriya biyu da girma bakin nan. Amma population sojojin kuɗai na Najeriya, masu tenue kawai na Najeriya sun yi yawan population kin Niger. Masu tenue kawai naku sun kai yawan duka population kin Niger gaba ɗaya. A ce duk da wannan ba ku samu ciwo kan matsalar tsaron Najeriya ba, har kai ne za ka ɗauka ai ma tambaya ka ɗauki cewa wai yankin Sahel a duniya fa ga ƙasashen da ƴan ta'adda ga kan hari da jirage, duk baka ga wannan ba, sai nan ƙasashenmu na yankin Sahel. Saboda ku da ma da ja Allah ya sa wasu ƴan daga cikin ku ƴan Najeriya ba abin da kun ka iya cin amanar zamantakewa shi dai kun ka iya. Duka waɗanga maganganu da kuka yi, farfesa farfesa kin na Najeriya, wallahi sai sun koma muku ciki. Ka ga wancan dan uwanka shi ma farfesa ya dai komo yana gyaran magana tai ba ta gyaruwa. Wallahi tun fara faɗin ta muce sai ka inda ka sani, kuma kai din ma da kai wannan magana wallahi sai ka inda ka sani. Yan Najeriya, wallahi ku zan yi ma yan Najeriya adalci. Dan haka ku kuma yan arewacin Najeriya, wallahi ku san cewa duk waɗanda ke cin amana ku yan Najeriya ne, yan uwanku. Wallahi su ke cin amana ku. Yanzu wai wanda ke ɗan Najeriya, aihuwar Najeriya, yana tashi ya kalubalanci cewa wai yankin Sahel a duniya ya yi ko ina rashin zama lahiya. Kenan kashi kashen da aka yi Najeriya, awaki ake kashi da jakkai da shanu, ba mutane ake kashi a Najeriya ba. Yaushe marbin ƙasashen mu da a ce an kashe hiyar soja 50 a ƙasashen mu a Najeriya, a gari ɗaya sai ba ka ama kashe soja a population Najeriya gaba ɗaya ɗan rana sai a kashe 100 da wani abu, kuma kamar ba a yi komi ba. Don haka wallahi ku zan tsaya ku gaya ma junan ku gaskiya kayan ku hito waje. Da wuri da aka tara ma mikro aka tambaye ka, ka gayi ka ce Najeriya ta yi ko ina rashin tsaro a duniya. Idan taimako na ko aka kawo muku, in kun haɗi sai a kama Najeriya. Taimakon da ake kawo na in na alheri na to a kai ma Najeriya shi. Na tsaron nan da kuka so a kawo. Ai kuna nan kun waɗanda aka koran kun kai su kun sabke. Ni sun ga tsina na muku. SK so raba ku da kashin mutane. Ƴan ƙasar ku Najeriya, wallahi billahi baka san dubu nawa annan cikin Nijar ba, amma yalla kai ba kar labari, ka tambayi sauran 'yan Najeriya.
Idan ka ce Nijar babu tsaro, to ƴan uwanku da annan ga su za su baka amsa. Ƴan arewacin Najeriya suka gudu, suka gudun hijira, suka zo Nijar kuma suka samu tsaro, su ne bakin su ga hodi cewa Nijar su sun gode ma Allah, sun gode ma Nijar ita adda tsaro. In kai ka ce babu tsaro, ƴan uwanka Najeriya sun sa akwai tsaro Nijar. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah. Niger da AES, mu ma mun zama manya cikin iya siyasa, cikin makirci. Siyasa makirci ce. Yanzu wani abu da ya faru tsakanin Niger da kamfanin Orano, faɗan na uranium bai ƙare ba. Mun gani labari da cewa Niger an aika jami'an tsaro sun je birarrukan Cominak da Somaïr, kamfanonuka kenan wanda suke na Orano ne a cikin Niamey, sun kwashe kayayyakin aiki. Kayayyakin aiki na ana maganin na'urori, telefononi da wasu kwamfutar. Aka ce ma cikin labari hamma an kama direktar kin Orano na cikin Niger. To abin da yake faruwa, idan mun koma baya kaɗan cikin satin da ya wuce, Premier Minister Ali Lamine Zeine a Washington, ƙasar Amurka, cikin wani bayani da ya hito yi a babban taro na ministrori na finance na ƙasashen Afirka daban-daban, ya yi maganin uranium. A ciki har ya yi maganin na cewa Niger kilo guda na uranium Orano suna sayan shi a jika 27 ga Niger, amma suna saida shi a cikin duniya jika 127. Ku diba bambancin. In za ku iya lissahi ku gani kimanin kuɗi nawa ne da Orano kuma da yawan uranium, ton dubu nawa ne Orano ta tono a shekara 60 a ƙasarmu Niger, tana sayan shi jika 27, ta hita duniya ta saida shi jika 127, bambancin jika 100. Banda haka, Ali Lamine Zeine cikin wannan bayanin ya ƙara cewa uranium da ya kamata a ce in an hiddo shi ya bunƙasa ƙasashe, ya sa ya ƙara gyara rayuwar ƙasashe, musamman ma gefen da ake hiddo shi. Ya ce yanzu ku je ku diba wajejen da ake hiddo uranium, duka mun sani Agadez gaba ɗayan ta, wai ba Arlit kaɗai ba da su Cominak. Lafiyan mutane ce ta ɓace, environnement, iskan wurin da wasu noma da wasu kiwo duka sun ɓace. Ya ce uranium kin da ya kamata a hiddo shi don ya bunƙasa arziki, don ya gyara rayuwar mutane, sai ya zamanto ba abun da ya yi, babu wani amfani da yake kawo mana. Shi yasa ya ce Niger ta ɗauki decision kin cewa dole ta ɗauki kowane mataki don a gyara duka wata yarjejeniya, don a canza duka wasu abubuwa wanda ba su gyara mu, a yi kamfanonuka namu na Niger don arzikin Niger ya kawo ma 'yan Niger yan bunƙasa arziki, ya ƙara kula a aiki da wannan kuɗin na arziki da muke da don a zo a yi hanyoyi, a yi lafiya, a yi karatu da sauransu. Wannan bayanin Ali Lamine Zeine satin da ya wuce daga ƙasar Amurka ya bayyana ma mutane da duniya duka ga abun da Niger take yi diplomasiya. To sai muka gani kuma yanzu shekaran jiya nan jami'an tsaro sun je birarruka na Orano a cikin Niamey, sun tahi da afarai da wasu telefononi da wasu kwamfuta. ‘Yan uwa, wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci da Niger take ɗaukan wasu decision masu haɗari wanda in ba mu kula ba muka kama musu, za a zo a yi musu wasu ƙulla-ƙulla wa'annan sojawan. Ɗaukan na'urori da ɗaukan telefon yana cewa Niger za ta je ta bincika duka aikin da Orano take yi. Cikin kukan yau da Orano ta hito tana bayani, suka ce su yanzu suna nan suna cikin tsoro, ba su ma san menene yake faruwa ba, to da har ma'aikatan su ma da suke cikin Niamey yanzu sun kasa samu su yi musu magana. A hurgice suke Orano, ba su ma san ya ne za su yi batun da duka. In kuna tune, General Tchiani ya ce sace-sacen da Faransa da kamfanoninta suka yi mana a Niger sai sun biya. To yanzu a ce an shiga kamfani kai tsaye a cikin biron su, an ɗauke musu na'urori, an ɗauke musu wayan telefon, kenan za a binciko a ga duka kula-kula da ƙaryan da suke da wani abu da suke yi. Wannan babban abu ne, babban face na tafiya namu na Niger. Akwai wata shahararra Afrique du Sud, ta yi zama ita ce ambasadar kin Union Africaine a Majalisar Ɗinkin Duniya. Ta hito cikin wani bayani a shankin Al Jazeera ta ce Niger da suna samun miliyar 1 na dolar a ta harkan uranium. Yau Niger, decision kinan da suka ɗauka, za su samu daga biliyan miliyar 1 na dolar, za su kama suna za su koma Niger suna cin riban miliyar 300. Ku diba bambanci. Wannan tafiyayyuka ce da Niger da ƙasashen AES suke. Ma'adani namu Na Afirka, musamman ma mu yanzu muna maganan Sahel kinmu AES, Niger, Mali da Burkina Faso. Sojawanmu, shugabanninmu suna so ma'adaninmu su ɗauki control kinsu, tunda a da a hannun kamfanoni ne na Turawa suke kwasa abin da suke so kamar ma kyauta, tunda arhan ta ma huce magana. Yanzu sojawanmu sun ce ma'adanin nan sai. Amma kar ku ce to yaushe, yani har yanzu ba mu ga amfanin shi ba, yani har yanzu ba mu ga an yi hanyoyi ba, ba a yi gini ba, ba a yi wani abu ba. Yanzu ne aka fara. Yanzu ne aka fara, musamman ma ta mu ta Niger, banda gashi nan ta'addanci da ake neman a kawo mana a dabebe mu, ya hana tafiyar mu ta Niger, ya hana tafiyar mu ta AES, dan ya bata tafiyan samun incin kan nan. Lokaci ne na mu kama ma shugabannin nan namu. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata a gyara, wannan gaskiya ne, musamman ma harkan tsaro, musamman ma harkan shari'a, musamman ma harkan karatu, musamman ma harkoki na kula da karkara. Wannan tabbaci gaskiya ne. Amma mu kama ma shugabannin nan namu, ƙoƙarin nan da suke na samun incin kanmu ne, kuma gina ƙasa da samun incin kai na gaske sai an yi shara, sai an kakkaɓe, sannan kuma a zo a yi yarjejeniya da wanda ya kamata a yi yarjejeniya a bunƙasa arziki, sannan a fara gini a tafi tafiya. Abu ne zai ɗan ɗauki lokaci, amma alamomi suna hitawa suna nuna da cewa insha Allah alheri mai kyau yana zuwa. Shi yasa ya kamata mu ƙara haɗa kanmu, mu kama musu don mu yi abun kirki don ƙasashenmu su hito daga ƙumcin da muke ciki na mulkin mallaka, mu zamanto ƙasashe masu ƙararin kanmu, masu tafiyan kanmu. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.